والله خلق كل دابة من ماء فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع يخلق الله ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a gidan talabijin na Wisal Hausa TV, muna muku marhaba da zuwa, muna muku gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gabatar muku ne da wannan sabon shirin namu na Duniyar Dabbobi. Shiri ne wanda zai tuntuɓi malamai, likitoci, makiyaya da sauran al'umma masu mu'amala da dabbobi. Shirin kuma tuntuɓan malamai za mu yi, malamanmu na addinin Musulunci, wanda za su fayyace mana irin halittan da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wa dabbobi, amfaninsu a cikin shari'ar Musulunci, kula da su da shari'a ta ce mu yi, muhalli, abin da ya shafi muhalli, kiwon lafiya, da kuma sauran irin cututtuka da ɗan adam kan iya ɗauka daga dabbobi, waɗanda masana fannin ƙwararru a fannin likitan dabbobi za su yi mana bayani a kansu. A yau muna tare da babban malaminmu, shehin malaminmu, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Sidi Attahiru wanda ke kan titin Ali Aqilu a nan cikin garin Sakkwato, birnin Shehu. Malam da muke tare da shi shine a Sheikh Mustapha Sidi Attahiru. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, barkamu da saduwa da kai a wannan fili na Duniyar Dabbobi.
Alhamdulillah, Allah saka alheri.
Amin. Malam, kamar yadda bayani ya gabata na shimfiɗan da na yi akan irin duniyar dabbobi, Allah Madaukakin Sarki na da halittu da dama wanda Allah Madaukakin Sarki ya halitta, kuma daga cikinsu akwai dabbobi. To za mu so malam ya mana shimfiɗa akan su dabbobi dangane da irin da halittan da shi Allah Maɗaukakin Sarki ya yi musu. Shi ɗan adam dai kusan mutane da dama sun san yadda ɗan adam ya faru ta hanyar halittan shi Annabi Adam, kakanmu kenan, sannan ita Hauwa ta fito daga jikinsa. To su dabbobi kuma ya faruwan halittan nasu yake?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد خير عباد الله أجمعين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Su dabbobi kamar wadda mutane suke, su ma Allah ya halicce su tun farkon duniya don su zama abokan tafiyan mutane da kuma abokan zaman rayuwar mutane a cikin duniya gaba ɗaya. Allah ya halicci dabbobi don ya nuna ikon shi da ƙudurar shi. Shi yasa Allah ya faɗi cewa wa ma min dabbatin fil ardi wala da'irin yutiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Babu wata dabba ko wata halitta wadda ke yawo a bisa ƙasa ko kuma wani tsuntsu da yake fira da fikafikan shi a cikin sararin sama, face su waɗannan duka al'ummomi ne irin ku. Don haka al'ummomi ne irin ku a wurin halittarsu, wadda Allah ya halicce ku, su ma Allah ya halicce su.
Kuma wanda suke haihuwa kuma haka kuke haihuwa, wanda kuke ci abinci haka suke ci abinci. Shine Sheikh Fakhrur Razi ya faɗi a cikin littafin shi Tafsirul Kabir, wanda ake cewa Mafatihul Gaibi, ya ce da aka ce umamun amsalukum ɗin nan, al'ummomi ne irin ku, to menene, ta ina ne misalin ya zama irin ku?
Na'am.
Su ma mutane ne irin ku? Aka ce a'a, ana nufin na ɗaya dai suna da rayuwa irin taku, bayan mahalicin ku ɗaya ne, shine Allah. Sannan an samar da su tun farkon duniya wadda ku aka samar da ku. Sannan abincin ku da kuke ci, su ma Allah ya samar musu nasu abinci irin wanda ya dace da su, ko wace halitta da irin wanda Allah ya bata nata abinci. Sannan shi ke arzita ta wanda yake arzita ku. Sannan kowace daga cikinsu ta san Allah ne mahalicinta kamar wanda ya sanar da ku shi ne mahalicin ku. Sannan kowace halitta tana da wa Allah tasbihi kamar wanda ku kuke wa Allah tasbihi. Shi sa Allah ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum.
Na'am.
Babu wani abu a cikin duniya face yana wa Allah tasbihi. Shi yana wa Allah tasbihi, yana tsarkake Allah da wurin kiran shi, kuma yana gode ma Allah. Amma ku ne ba ku jin tasbihin su, amma suna yi. Da umma misalukum, su ma suna yin tasbihi kamar da kuke yi. Sannan kuma kamar wada kuke yaɗuwa ga duniya, su ma suna yaɗuwa ga duniya. Sai ka gan su sun haihu, sun haifi 'ya'ya, kai ka haifi kila 'ya'ya 5, 10, su ma sun haifi 'ya'ya. To dukkanin waɗannan kaga ya nuna cewa al'ummomi ne irin ku. Har yau al'ummomi ne irin ku, wanda kuke rashin lafiya, su ma suna rashin lafiya. Wanda kuke da magani na rashin lafiyoyinku, su ma suna da magani na rashin lafiyoyinsu, waɗannan dabbobin. Don haka kaga dangane da wannan an gwada mana kenan, tunda al'ummomi ne irin mu, suna da wasu haƙuƙa da wasu abubuwa da ya kamata a ce su ma an ba su da kula da su, tunda suna zaune a cikin duniya tare da mu. Waɗannan dabbobin Allah ya halicce su tun farkon duniya don amfanin mu mutane. Shine Allah ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Allah shine wanda ya talita muku dukkanin abin da a bisa ƙasa don amfanin ku. Sheikh Mutawalli Sha'arawi a cikin fasarar wannan ayat ya faɗi cewa mutanen duniya sun kasu kashi biyu. Akwai waɗanda yake ko dai suna zaune gida ko suna matafa. Za ka tarar da mutum kashi biyu ne, ko dai yana zaune ko kuma yana halin Tafiya.
tafiya.
To in kana zaune ko kana cikin halin tafiya, Allah ya hore maka daga cikin waɗannan dabbobin waɗanda za su amfane ka in kana gida da waɗanda za su amfane ka in kana cikin halin tafiya. Kowane daga cikinsu Allah wato ya halitta maka su don wannan. Sannan waɗannan dabbobin da annan ya ce kowanensu da irin tunanin da Allah ya bashi su waɗannan dabbobin. Yanzu in muka diba, tunda an ce al'ummomi ne irinmu, ai daga cikinmu akwai waɗanda yake likitoci ne, daga cikinmu akwai waɗanda yake malaman addini ne, daga cikinmu akwai manoma, daga cikinmu akwai kafintoci, akwai masu sana'a iri-iri.
Na'am.
Su ma a cikin waɗannan dabbobin haka suke, kowane da irin nau'in nashi business na rayuwa da Allah ya bashi wanda ya saba ma wani. Don in muna iya dibawa misali a cikin Aljawahir Qur'an na Sheikh Tantawi, ya faɗa mana daga cikin tururuwa ƙwaranya ce,
Na'am. Na'am.
annaml, ya ce daga cikinsu akwai manoma masu yin noma.
Na'am.
Hamma ya ba da misalin irin gona wadda aka yi research aka gano gona ce ta tururuwa ta yi noma har da tsiri ya fito. Sannan daga cikinsu akwai makiyaya, sukan kama wani tsuntsu har ana ce mishi albakarun naml, wani ƙwaro ne ba tsuntsu ba, ƙwaro suke kamawa su yi renon shi, su ba shi abinci ya girma. Daga rashin suke tsotson nono, wadda kasa ana tatsan nonon nage, daga rashin suke tsotson nono ita tururuwan nan.
Na'am.
Har Allah ya bata hikima ta gano shi, ta yi kiwon shi, ta san inda za ta tsotsi irin nonon da take sha gare shi. Kaga al'ummomi ne irin mu. Sannan waɗannan halittun, ai ga alhuda-huda nan.
An ce daga cikin ilimin da Allah ya bashi, da ya diba ga ƙasa in akwai ruwa kusa zai iya ganewa. Don haka Suleiman alaihi salam ya riƙe shi, da yake yana yawan tafe-tafe. Da wannan tsuntsun alhuda-huda ya diba, in aka je ga daji ana neman ruwa, aka ce ma Annabi Suleiman ruwa ake nema, sai ya ce ina alhuda-huda, sai ya zo, sai ya ce muna neman ruwa, sai ya diba ya ce to nan ba za a samu ruwa kusa ba, amma nan za a samu ruwa. Da an tona kuma za a cimma ruwan wurin, saboda Allah ya bashi wannan kaifin tunani. Muna da geologist.
Haka ne, akramakallah.
Muna da su.
Akwai su.
Ko?
Haka ne.
Yawa, muna da su waɗanda yake kaga mutane ne, amma shi ƙwaro ne. Mu dibi irin gizo-gizo, irin zanen da yake yi yau da shi ne aka diba aka bari a internet web. Ko?
Haka ne.
Alhali ƙwaro ne na ƙasashe ƙarami ɗan cito.
Na'am.
Shi ne Allah ke faɗi cikin Alƙur'ani, masalul ladina ittakhadhu min dunillahi awliya kamasalil ankabuti ittakhadhat baitan.
Baita, na'am.
Wa inna awhana al-buyut labaytul ankabut law kanu ya'lamun.
Na'am.
Amma ka dibi fikira, ka dibi kaifin tunanin da a cikin wannan ayat. Da Allah ya ce, kamasalil ankabut ittakhadhat baitan. Amma sai ce wa inna awhanal buyut labaitul ankabut. Sai Allah ya sanya rauni. Allah ya ce misali waɗanda ke bauta wani wanda ba Allah ba, kamar gizo-gizo ya saka gida. Allah ce amma mafi raunin gida gidan gizo-gizo. Sai Allah ya sanya raunin ga gidan, amma bai sanya raunin ga saƙar ba, bai sanya raunin ga tunanin gizo-gizo ba. Don gizo-gizo ya yi saƙar da duk duniya babu injiniya da ke iya yinta, ba mallami wanda ke iya yinta. Don haka sai aka sa raunin ga gidan gizo-gizo, shi ma raunin da yake ba ɓangare muke ba yanzu. Da sai in faɗa maka inda raunin yake, abin da aka ce yana da raunin.
Malam, yanzu kasancewan dabbobin umamun ne amsaluna, kwatankwacinmu ne, suna da al'umma irinmu yanzu. To misali kamar yadda mu nan a ɓangaren kamar Afirka kenan, nan Najeriya, mun bambanta da wasu da suke wani ɓangaren kuma na duniya dangane da launin jiki, launin fata kenan, da kuma yanayi da sauransu, da gashi da kuma waɗansu ababenmu. Shin dabbobi su ma haka Allah Maɗaukakin Sarki halicce su, idan aka tsallaka wani ɓangaren duniyan za su bambanta da irin akuyoyi ko da abubuwan da muke?
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Ai Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi cewa shine a cikin fasalar wata aya ta Alƙur'ani, allazi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada. Allah shine wanda ya yi halitta kuma ya daidaitar da halittar nan gwargwadon wada rayuwarta za ta dace ga irin wurin zamanta da halittarta. Sannan ya kaddara mata wadda yake son ta zamo da kuma wadda za ta zama ɗin nan, sannan shirya da ita ga samun biyan wannan buƙatar da ake son ta zamo. To a cikin fasarar wannan ayat, ya kadibi tafasir, malamai sun yi bayanin cewa kowace irin halitta da irin wurin da Allah ya ajita. Akwai littafi Al-Ijazul Ilmi fil Qur'an al-Karim na Sheikh Yusuf Ahmad, shi ma ya yi waɗannan bayanai. Yanzu misali a nan irin ƙasashenmu, za ka ga irin halitta da Allah ya wa dabbobinmu sun bambanta da na wasu ƙasa, kuma kowace halitta da irin inda take iya rayuwa. Yanzu kaga namu dabbobi irin tumaki da raguna, mu nan ƙasar Afirka muna da zafi. Ka dibi irin kalar jikinsu da aka yi musu, ba a ba su gashi mai yawa ba. Amma irin ƙasashen da adda suno ko sanyi mai tsananin yawa, Irin su Rasha, nasu dabbobi sai aka yi musu da gashi mai yawa, wanda kaga mutanen garin suna sa coat, su ma dabbobin sai an kai musu nasu coat, sai Allah ya yi musu gashi mai yawa wanda zai kare su daga sanyi duka su halaka.
irin su Rasha.
Da za a kawo su irin wannan garin, to gashin zai sa su samu zafi mai yawa, ba za su iya rayuwa ba. Mu ku namu da ba su da gashin da za a ɗauke su a kai su can, ba za su iya rayuwa ba, don an talici wannan irin halittar can don can. Kaga wannan dangane tambayar ka kenan. Abu na biyu, ka dibi halittun da Allah ya yi bisa tudu da halittun da Allah ya yi bisa ruwa da waɗanda Allah ya yi a sahara. In ka dibi shanu namu da awaki da tumaki, za ka ga nasu kofato, wato aka fasu, Allah ya musu irin wannan sole nasu na kafa, yadda suke iya tafiya bisa ga dutse ko bisa kwalta ko bisa ga irin yanayin ƙasanmu. Irin doki, Da yake shi kuma an yi saboda a hau a yi sukuwa. Nashi kofato ya fi na shanu ƙarfi saboda gudun da yake yana takin duci, tunda Allah ya rantsuwa da duci da irin wannan gudun da doki ke yi: wal adiyati dhabha, fal muriyati qadha, fal mujidati subha, fa asanna bihi naqan, fa wasanna bihi jam'an.
Na'am.
Ai duk dawaki ne Allah ya rantsuwa da su wanda ke kai hari ga rundunar kafirai. Suna takin duci, in suka taki duci sai wuta ta fito saboda gugar duci da kofaton doki. To amma raƙumi shi ku saboda yana iya tafiya bisa kwalta kuma ya yi tafiya a cikin sahara, sai aka yi mishi nashi kafa da faɗi, wanda in ya taka saboda faɗin kafar sai ta dan buɗe, wanda ba za ta shige cikin yashi ba. In doki ya shiga cikin sahara ya taka kafa za ta shige, amma raƙumi shi nashi don yin an shi cikin sahara ba zai nutse ba.
Shiga,
Shi sai ake cewa aljamalu safinatu sahara. Sannan ka diba ka gani kafar tashi kuma sai aka yi mata nata sole, wannan ba mai ƙarfi ba ne ƙwarai, duk inda yana da ƙarfi da kaushi irin na dokin da sai ya shige cikin ƙasar, amma sai aka yi shi ba. Amma gwiwar shi, knees ɗin shi, gwiwa sai aka yi ta da kaushi saboda saukar da yake yi, wata zai sauka bisa duci, wata ran bisa yashi, wata ran da nauyin buhuhuwa da kayayyaki. Sai aka yi mishi wanda ko ya sauka bisa duci ba zai samu rauni ba, aka yi shi da ƙarfi. Kaga dalilin irin wurin da aka yi shi sai aka bambanta halittar shi. In muka diba har yau, tunda muna magana ne game da umamu amsalukum, mu na muna baka fata ta suna fara fata ko wasu wurare. Kadi shi ma haka Allah ya nashi halittun.
Akramakallah.
Ka dibi halittun ruwa, ka dibi halittun tudu, kaza, kaji da muke da su, da tsuntsayen da muke da su waɗanda ba su rayuwa a cikin ruwa. Ka dibi da aka yi musu nasu kafafu, fingers.
Haka ne.
Hurutun su.
Eh, close.
Close aka yi musu.
Na'am.
Amma waɗanda a cikin ruwa da duk dabbar da ke iya shiga cikin ruwa ta yi swimming, ta yi iyo, sai aka haɗe tsakanin faruttan da farutta. Ka dibi agwagwa, ai kifi yana da scale, yana da irin abin nan yau fin wanda yake iyo da shi.
Iyo, na'am.
To agwagwa tunda tana iyo cikin ruwa, sai aka yi mata shi ga farutanta, aka haɗe farce da farce, daga inda shiga cikin ruwa shi zai taimaka mata ta yi iyo, ta yi swimming, wanda kaza in ta shiga cikin ruwa ba za ta iya swimming ba don ba ta da irin shi, ba a mata shi ba. Kaga rabbana allazi a'ta kulli shay'in khalqahu thumma hada. Ubangijinmu shine wanda ya ba kowace irin halitta irin abin da ya dace da ita, ya shirar da ita ga aiki da wannan. Kaga kowace halitta da wanda an kai ta kenan. Ina ta ka fahimta.
Na'am.
So kaga dukkanin waɗannan abubuwan Allah na gwada muna cewa shi ke kula da bayan shi. Yanzu muka diba daga cikin tsuntsaye, ai akwai tsuntsayen da yake ba su iya rayuwa sai inda ada sanyi. Shi yasa ma ake samun hijira ta tsuntsaye, migration of birds. Suna Australia, can akwai sanyi. To da zarar can aka samu yanayin zafi ba zai yi ba, sai su taso, sai su tafi gefen duniya inda adda sanyi, sai su irin Afirka ko saurare inda ga lokacin sanyi ake yi. In zafi ya kama irin nan sai su koma can. Ina ta ka fahimta.
Na fahimta.
Shi ne Allah ma Allah ke cewa awalam yaro ila tsairi
Fawqahum safatin
fawqahum safatin Wa yaqbidna ma yamsikuhunna illa rahman.
wa yaqbidn.
Ba ga tsuntsaye nan saman su suna tafiya, wani lokaci su buɗe kafafun fikafikansu, wani lokaci su mace fikafikansu, ba mai riƙe su in ba Allah ba. Awalam yaro ila tsairi fi jawi sama'i ma yumsikuhunna illa Allah. Ba su diba su gani tsuntsaye ga sunan suna yawo cikin sararin sama, ba mai riƙe su, ba su haɗu ba in ba Allah ba. Sai tsuntsu ya tafiya kilomita 22,000, 22,000 zuwa wani wuri don ya samu sanyi, kamar wanda kake ganin mu ma mutanen mu, in aka ce an yi zafi sai mutum ya ce zai je Ingila ko ya je wani wuri.
Zai je hutawa.
Zai je ya huta. Su ma haka suke tafiya, sai su baro su je su ma sai su huta zuwa wani wuri inda ya fi dacewa da irin yanayin rayuwarsu. Sannan game da waɗannan su ma, ai kaga a wurin halittu da Allah ya yi, irin yanayin yadda suke haihuwa, kaga kifi a cikin ruwa in zai haihu, in zai yi kwai, to ai zai je samu wani wuri inda ake bantacce, inda ba za a yi tamfarin, inda ba za a taɓa kwayakwan shi ba. Can zai je sai ya haɗa haki da irin abubuwan da zai haɗawa, sai ya yi kwai. Ko hakin da zai sa ba zai sa wanda da ƙarfi wanda zai lalata kwan ba, sai ya haɗa shi, sai ya yi kwai.
Kuma ya rufe wada wani abu ba zai tamfari da shi ba har ya kyankyashe. To ka dibi tsuntsaye mu kuma irin namu nan. In akwai hasbiya ko kurciya irin wacce take zuwa in za ta yi gizo ya gije, ta samu kare, ta ɗauko ɗaya, ta ɗauko ɗaya, har ta haɗa. In an ce kai ka haɗa kai irin gijon nan nata, ba za ka iya ba.
Akwai masu saƙa ma.
Masu saƙa. Kuma ka diba ka To ka diba ka cikin ikon Allah, wanda ku kuke dubaru don kada a yi tamfarin da kayayyakin ku.
Saƙa mai kyau. Na'am.
Ka taɓa ganin inda tsuntsuwa ta je ta yi gije ƙasa? Ba za ta yi ba, don ta san akwai yara, akwai kyanwa, akwai abubuwa. Don haka sai Allah ya bata tunani. To tunda an bata hanya, sai ta yi gije saman icce, inda kafin ka cim sai dai wata kaddara ta Allah kuma ta daban ko wani wuri can take zuwa ta yi gijenta, kuma cikin ikon Allah ta je can ta yi kiwo, ta yi kyankyasa, haɗin ya girma, ta ba shi abinci har ya girma, ya fara koyon tafiya, sannan ya hito. Sannan ka diba ka ga wata hikima Allah, ko wata halitta Allah ya ba ta irin yadda za ta kare kanta. Ko wata halitta Allah ya ba ta wadda take iya kare kanta daga maƙiya, daga enemies. Kai ɗan adam an baka ƙarfi da kaihin tunani da kafa da ka sheƙa da ka ɗauko makami ka yi kariya in za a halakar da kai. Ko wace halitta babu wadda Allah bai ba haka ba, amma ya danganta daga wanda aka bata. Bari baka misali, kaga irin saniya.
Na'am.
To sai Allah ya bata ƙahoni, in ka zaburo za ka taɓa ta sai ta sa ƙahonin nan, sai ka ji tsoro, sai ka gudu.
Haka ne akramakallah.
Ko ba ta da ƙaho za ta yi tuni.
Haka ne aka.
An ba ta makami. A'a, akwai barewa, ita ko ai ka san makaminta? Abinda Allah ba barewa makami, sai ya ba ta ƙafa da take iya gudu.
Sosai.
Shi ne makaminta. Don haka in ka biyo ta, in ka ci ka bi ta, don haka an ba ta makaminta na gudu.
Allahu akbar.
Ina da ka fahimta.
Na fahimta akramakallah.
Akwai shi kuma irin kyanwa.
Na'am.
Aka da kake bata da makami, tana da ita ko irin nata makami da Allah ya bata, tana da akai wannan da haurin da ban tsoro. To sai yaro shi gudu ita irin zaburo wannan kamar da zaki, sai ka yaro ya jayi.
Sosai.
To wannan shi a makamin da Allah ya bata. Akwai hanwawa, idan muka ce maka chameleon ko?
Na'am, ita ce.
Ka tana tafiya kaɗan kaɗan kaɗan.
Chameleon. Sannu sannu.
To ka san makaminta? Allah ya bata makamai na kare kanta. Daga cikin makamin da ya bata, na ɗaya, tana iya sarewa da kowane irin kala. Da ta zo ga green sai ta koma green, in ta zo ga blue sai ta koma blue. To ai makami ne Allah ya bata, sai ka zo kana neman ta baka gane ta ba, haka wuce ta baka gane ta ba. Ya bata makami nan da nan ta canza zuwa ga wata kala. Na biyu, ya sa mata kwarjini, kwarjini gare ta. Ai ba kowa ke iya tasan mata ya kama ta ba.
Na'am.
Ba kowa ke iya kama hanwawa ba. Da ka zo sai ka ga kana tsoron ta. Allah ya sa mata ban tsoro, tsoron nan dun aji kwarjinin ta ya bata shi. Ina ta kafanta.
Na'am.
So ko wace irin halitta da irin wanda aka bata makami na kare kanta.
Akwai.
In bata da ƙaho, an bata kafa na gudu. In bata da kafa, an bata ban tsoro ko an bata hauru irin kare ne ya kare ƙarshe da sauransu. Ka san fara?
Na'am, ina son fara.
Fara ko fara Allah ya bata makami. Ka san mene ne? Ambole nan wanda ke bal bal.
Na'am.
Wannan kamboli.
Eh, na'am.
Me kuke kiran shi? Mu kamboli muke ce mai da sakwatanci. Da sakwatanci muna kira ne kamboli.
Na'am.
Yana da tsini, yana da kayoyi, tsini tsini.
Na'am.
Da ka kama ta za ta harbe ƙarshe. Ka gane shi guda biyu?
Na'am.
Gefen gefen fika-fikanta.
Eh, guda biyu.
Eh, akwai guda biyu wanda kana kamawa sai ta halbe ƙarshe. To ai da ta halbe ka, in ka ji zafi sai ka sake ta. To ai makami ne Allah ya bata na kare kanta. Da kana kama ta sai ta halbe ƙarshe. Da haka kowace irin halitta sai dai ya zama makamin bai yi amfani ba in irin jaye ta. Don kai ma kana da makami sai akan maka a riƙe a amshe. To wannan kuma sai haka ne, amma dai Allah ya bata gurgurun girmanta. Don haka umamun amsalukum.
Shi yasa kuma Allah madaukakin sarki surori da dama aka yi musu take da sunan dabbobi kamar suratul Baqara.
Yawa, to in ka diba su kuma waɗannan surori na cikin Alƙur'ani waɗanda Allah yawa magana da sunan dabbobi, za ka ga kowace daga cikinsu akwai maganar dabban a cikin Alƙur'ani.
Na'am.
Sannan maganar dabban nan hikima a cikinta. Maganar dabban shi sa Allah ya suratul Baqara, suratul Nahl, suratul Naml, suratul Ankabut,
Suratul Fil.
Suratul Fil. To kowane daga cikinsu in ka ɗauko bayanin wannan abin da aka faɗi, to ya isa. Yanzu misali zan baka bayanin da muka fara game da Ankabut, gizo gizo.
Ankabut, na'am.
Allah ya ce masalul ladina takhadhu min dunillahi awliya kamasalil ankabut ittakhadhat baitan. Misali waɗanda ke riƙon wani wanda ba Allah ba, suna bauta ma wani wanda ba Allah ba, kamar gizo gizo ne ya riƙe gida. Wa inna awhanal buyut labaitul ankabut law kanu ya'lamun. Mafi raunin gida shine gidan gizo gizo inda sun zama suna da sani. Aka abin da aka nufi a nan, don a cikin ko duk abin da kaga Allah ya faɗi cikin Alƙur'ani na ƙwaya, na dabbobi ko ƙwari, akwai iltifatun nazar.
Na'am.
A juya da hankalin mutane zuwa gare shi, don ba shi ɗaya ba ne. To don me Allah ya kire shi shi ɗaya? Don me Allah ya kira shi? Gidan gizo-gizo zai yi ɗauki lokaci yana gina shi, ya saƙa shi. To amma gidan nashi bai mai ƙofa. Gidan bai da ƙofa shiga.
Babu.
Gidan bai da ruhi.
Babu.
To sai ya zama gidan baya kare shi daga zafin rana, gidan baya kare shi daga ruwan sama, gidan baya kare shi daga halaka ta iska ko wani abu. Shin gidan ya yi amfani? Bai amfani ba ko?
Na'am, akramakallah. Da fatan kuna jin daɗin shirin namu na Duniyar Dabbobi. Za mu je hutun rabin lokaci, ku kasance tare da mu insha Allah. Idan muka dawo za mu ci gaba insha Allah.